الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 20 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 28 ga watan March, shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi Abul Abbas alaihi rahmatullah. Wannan tarihi na Ibn Taimiyya wanda koshi daga cikin littafin Rijalul Fikar wadda awati fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka sha fada ma 'yan uwa, tarihin Ibn Taimiyya a irin wannan lokaci dole ne a tsaya a fayyace ma al'umma, domin yadda aka samu masoya sun jahilci waye Ibn Taimiyya, ballantana kuma waɗanda suke makiya ne cikin sufaye da kuma 'yan Shi'a da Khawarij. Su Khawarijawa suna da'awan Ibn Taimiyya nasu ne, suna wannan ne saboda su farauci imanin waɗanda suka yadda da Ibn Taimiyya da ɗaliban shi da kuma rubuce-rubucen shi. Kun ji manufansu, tarko suka ɗana domin su yaudari mutane da Ibn Taimiyya, amma ba su da alaƙa da Ibn Taimiyya a kusa ko a nesa. Su kuma sufaye, ai ko ba mu ce komi ba, a irin abin da muka riga muka ambata na ɗauki ba daɗin da ya sha da su tun daga Sham har Misra da ɓangarori, wannan ya isa ya fayyace ma al'umma halin da Ibn Taimiyya zai fuskanta a hannun duk wani sufi a duniyan nan. Ba da sake zani ba, haka su ma 'yan Shi'a. Za mu zo za mu tattauna dangane da irin ɗauki ba daɗin da Ibn Taimiyya ya ɗauka tsakanin shi da 'yan Shi'a. Idan da za ka je Lebanon da Syria, inda suke da Kiristoci Larabawa, to su ma suna surutai na ɓatanci iri-iri kan Ibn Taimiyya. Me yasa? Saboda Ibn Taimiyya yana da rubuce-rubuce da yawa da ya yi a kansu, da tona masa asiri da fallasa masa asiri akan abubuwan da suka ɓoye ko suka bayyana duk da sunan addini. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To in ba manta ba, a karatunmu da ya gabata Malam ya fara mana bayani dangane da bin sunnan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a garin Misra. Ma'anan wannan shine annabin Allah Annabi Yusuf ya yi haƙuri, ya haɗu da matsaloli iri-iri, ƙazafi da ƙage, ba wanda ba a yi mashi ba, amma ya iya daurewa kuma ya cije ya haɗi. To haka Ibn Taimiyya ya fuskanci wannan kuma ya daure ya cije shi ma ya haɗe. To haka ake son duk wani wanda ya taka mataki irin na da'awa a bisa tafarkin annabawa, to kamata shi ma ya ɗauki irin wannan yanayin idan waɗannan abubuwa suka fara fuskantar shi, dan dai za su fuskantu. Idan ka gaba su fara fuskantar ka ba ko, to na sha faɗa, ko dai ana tafi ita da'awan ba ta kai ƙarfin da waɗannan abubuwan za su fuskanci mai yin ta ba, ma'ana har yanzu jaririya ce. In ko ta yi ƙarfin da ya kamata a ce ta fuskanci irin waɗannan abubuwar, a ce wai ba a fara ganin su ba, to a tuhumi ɗayan biyu ko cikin uku. Ko misali shi mai da'awan ba don Allah yake yi ba, ko ba da gaske yake yi ba, ko ita da'awan ba ta Allah ba ce, ko kuma su waɗanda suke halattar majalisin da'awan Ba da gaske suke yi ba, ko da dan Allah suke yi, amma ba da gaske suke yi ba. Amma in ka ji cakulukundi ko ta ko'ina, ta inda ba a tsammani ma, za ka ji ƙorafi, za ka ji suka, za ka ji koke, to da'awa ta fara kaiwa ƙarfin da ya kamata ta kai, kuma akwai alamun cewa akwai hannun Allah a ciki. Saboda dukkanin waɗannan nau'in mutane, na farko kafirai, mushrikai, ajinsa ɗaya, bayan da za a yi su bar duk mutumin da yake magana a kan kafircinsu ko kan shirkansu, domin in ya kai labari to su kuma an ɓarar da su kenan. To dole za su riƙa ɗan yunƙurawa, suna ɗan zabarawa domin su ga cewa ita wannan da'awan da ke neman taimasu kwab ɗaya, to ba ta kai labari ba. Idan ka ɗauko azzalumai da fasikai, su kuma waɗannan ajinsu ɗaya, su ma haka suke. In ka zo kana tona asirin zaluncinsu ko kana fallasa asiri irin na fasikancinsu, to su ma ba barinka za su yi ba, sai sun ga cewa lallai sun kwantar da kai. Haka idan ka ɗauko 'yan son zuciya da 'yan bida'a, waɗannan ajinsu ɗaya, kun gane, to su ma za ku yi ta ɗauki ba daɗi da su, ba za ku taɓa zaman lafiya su bar da a wannan ta mimmiƙe ƙafa don ta kai inda ya kamata ta kai ba. To sai ka yi haƙuri, ba ta inda za ka yi kai haƙuri sai ka karanta tafarkin magabata yadda su ma suka yi. Domin kai mutum ne ai, ba mala'ika ba ne. Kana da ɗabi'a na damuwa, kana da ɗabi'a na fushi, za a iya ɓata maka, kai ta raki, kai gajen haƙuri. In baka karanta ga yadda annabawa suka fuskanci jama'ansu ba, ba za ka iya yin haƙurin ba. Mun karanta da ku a kwanakin nan lokacin da wani takadari, bayan da annabi ya raba ganiman Hawazin, ya miƙe surutai iri-iri na zagi da ɓatanci da sukan aikin annabi. Daga cikin abin da manzon Allah ya faɗa har ya jagorance shi wajen cijewa da daurewa da yin haƙuri, cewa ya yi, "An cutar da ɗan uwana Musa da sama da haka, ya yi haƙuri. Laƙar kana fi ƙasasihim ibratun li'ulil albab." Mu ma muna karanta tarihin annabawa da manzanni, muna karanta tarihin sahabbai da waɗannan salihan bayi da suka biyo bayansu da kyautatawa, to duk waɗannan za su jagorance mu tabbas wajen mu iya daurewa, mu iya cijewa a kowane irin yanayi da kowane irin hali muka samu kanmu a ciki. Annabin Allah Annabi Yusuf ya haɗu da zaluncin masu mulki, da gaskiyan shi aka murƙushe shi. Haka Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, an ɗaura dukan shi, ana ba shi kashi a gaban ɗaliban shi, a gaban jama'an da ke martaba shi a Madina. Me yasa? Azzaluman masu mulki, ya ba da fatawa ba da irin abin da su suke son a yi fatawa da shi ba. Haka in ka ɗauko Ahmad ɗan Hambali, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, ya fuskanci irin waɗannan matsaloli da irin wannan tsangwama. An dake shi, an ci mutuncin shi, an wulaƙanta shi, an ɗaure shi wata kusan 30 a gidan yari. Ga Ibn Taimiyya, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, abokan hamayyan shi, abokan adawan shi kuma su ne alƙalan da ke mai hukunci kuma. Abun mamaki. Shi sa kai ma Allah zai iya jaraba ka da irin waɗannan abubuwan. Wanda yake abokin husumanka kuma shi ne zai yi bayani a kanka, kuma shi zai yi ƙaranka, kuma shi zai yanke maka hukunci. Shi ne alƙali, shi ne prosecutor, shi ne kuma lauya nashi da naka. Sannan kuma shi ne ganduroban da zai kai ka gidan yari, gidan yarin kuma nashi ne. Shi shi ɗaya. Shi zai ce ga laifinka, ya gabatar da laifin a gaban jama'a. Shi zai yi jawabin hukunta laifin da jawabin kare ka wajen laifin. Sannan kuma shi zai haifi laifin, ya sa ma laifin suna, kuma ya faɗi hukuban da za a kan laifin, sannan kuma ya ce ga hukuncin da ya kamace ka. Kun gano wannan da kyau ko? In Allah ya saka ka da irin waɗannan mutane, sai dai ka haƙuri. An fahimci wannan da kyau ko? Domin ga su Ibn Taymiyya da an masu. Kuma ya kamata ku san wannan. Kada fa a ta gaya maka wannan sanda matsalan ya faru, kai kaman baka ji ba, ko kai kaman baka sani ba, ko ka jahilci faruwan shi. Wallahi zai faru. An gane? Yanzu wasu malamai da yawa waɗanda sun yi gwagwarmaya a wannan fage kuma suna kan gwagwarmaya, in sun ji wannan murmushi kawai za su riƙa yi, sai su riƙa tuna lokaci kaza da kaza da kaza, duk an masu wannan, ya faru ya wuce. An gane wannan da kyau ko? Sai mu riƙa yin haƙuri kuma muna kai zuciya nesa. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Kun san za mu tashi ne inda Malam yake cewa, walamma ra'a khasum ibn Taymiyya Anna makanatahu irtafa'at, yayin da abokan husuman Ibn Taimiyya suka riga ganin matsayin Ibn Taimiyya ƙara sama yake yi. Ya kamata ku nutsu, kun gane, a duk lokacin da malami Allah maɗaukin sarki ya riƙa ɗaga matsayin shi, yana ƙara samun daraja, yana ƙara samun karɓuwa, yana ƙara samun yaɗuwa, da'awan shi na naso tana kama ko'ina, to matsalolin da zai fuskanta ga abokan husuma yana da yawa. Abokan husuman nan na gida da na waje. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu irin matsalan da Annabi ya fuskanta a garin Madina ba fa irinta ne ya fuskanta a garin Makka ba, ba iri ɗaya ba ne kwata-kwata. Kuma kamar yadda duk in ka karanta mene ya haifar da munafinci a garin Madina, duk malaman tarihi za su gaya maka matsayin Annabi ne da matsayin musulmi mabiya Annabi da kuma matsayin da'awar Annabi da addinin da ya zo da shi ne aka riƙa ganin addinin yana ƙara gaba, yana ƙara samun tagomashi, yana ƙara samun ɗaukaka, yana yaɗuwa, kowa yana karɓa. A wayi gari wanda ake son a ga ya wuce a nuna shi, yau shi ke mu'amala da kai, shi ke zuwa wajenka, shi ke bugo ma waya. To wannan abokin husumanka zai ga ƙila ba mamaki a fagen ilimi dai kai kayi gaba da shi. An fahimta? A wajen karɓuwa wajen ɗaliban ilimi, ko kai magana ana gogoriyan jinta, to wannan kayi sama da shi. To kuma sai ya ga cewa a halin yau da kullun na mu'amala a nan ma kayi gaba da shi. To ba kowa ne zai iya daurewa ya shiru ya gintse ba. An gane wannan da kyau ko? Ibn Taimiyya kun ga dai matsayi gaba yake ta ƙare ko madadin a gaye baya. To shine sai mala yake gaya mana wannan darajan kuma ta haifan ma Ibn Taimiyya da sabuwar matsala ita ma. Shine walamma ra'a khasum Ibn Taymiyata, yayin da abokan gwagwarmayan husuma na Ibn Taimiyya suka ga anna makanatahu, matsayin shi, irtafa'at, ƙara sama matsayin ke yi, wasafat hayatuhu, kuma rayuwar Ibn Taimiyya tana ƙara haske. An gane, da ƙila ba mamaki ana ganin Ibn Taimiyya mai yiwa duk ya bushe, duk ya karmaje. To yanzu an ga wuyan ya cika kuma yana kumatu. Kun gane, abubuwa suna ƙara yin kyau, zai fito fes ya yi asin da asin, abubuwa babu matsala, rayuwa tana ƙara ingantuwa. To zai fuskanci matsala ta musamman. Kun ga ababe guda biyu Ibn Taimiyya: matsayi yana ɗaukakuwa, rayuwa tana ƙara ingantuwa. Kai ma ga shirya, a lokacin da abokan husumanka da sun san gemunka dumu-dumu yake, yau sai ga kana taje shi, kana sa mai mai, yana ƙara sheki, yana ƙara saiti. To wannan kaɗai ya isa ka haɗu da matsala da su. Balantana da ana ganin kana tara acaɓa ne ka hau ka je a sauke ka biya, amma yau sai ga ka sai roba roba, ko ga ka sai mota kana hawa. Mai yiwa ma wata motan ka yi watsi da ita, ba ruwanta, wata ma kake hawa. Ko kuma ma ana sa ran akwai wasu suna nan gidajen abokanka ka aje su, sai in za a yi tafiya ta musamman ake zuwa ɗauko a tafi da su. To wannan ma akwai matsala. Misali nike kawo muku, a ce a ga malami kullum ya sa wannan babban riga, ya sa wancan hula, ya aje wannan takalmi, hudda iri-iri, waɗannan malamai su zo, waɗannan su tafi, kullum cikin ganawa yake da manyan mutane, kuma ana ganin ba a ganin abin da yake, amma kuma cefane na ƙara ingantuwa. Kun gano wannan da kyau ko? Yanayi na ƙara tabbatuwa, bai da wani damuwa, bai da wani matsala a cikin harkan yau da kullum, sai haɗu da matsaloli iri-iri. Amma in ya zama ɗaliban shi ba su fahimci wannan karatun ba, ba su da kan gado, to su ma sai an kwashe musu kafa, su ma sai sun samu kansu a cikin mai cikin hali na matsaloli iri-iri. Dan za su ga to ai ya kamata irin yadda yake walkadami su ma a ce da su ake yi. Kai sunanka malam ne ko sunanka ɗalibi ne? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Dole sai ka fahimci matsayinka fa. Akwai yanayin da za a ga malami ba kuɗi yake da shi ba, kwanciyar hankali kawai yake da shi, sakamakon aikin da yake ma Allah ne, Allah ya kwantar mai da hankali.
An gano wannan? Sai ga sa'o'in shi duk sun furfure yadda kasan sun haife shi, amma yana nan shi yadda yake. To wannan daga Allah ne. An gane? Kada wani ya kalla ya ce, to kuma ya haka? Ya kamata ni da kai da wani mu ma mu zama haka. To ko alloli ne? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To yayin da abokan hamayya magabta su ga rayuwar Ibn Taimiyya tana ƙara inganci, aksara min dhi qablu, sama da yanda yake a da. An gane? Sama da yanda yake a baya. Yanzu rayuwan ƙara nagarta take yi, ƙara ɗaukaka take yi, tana ƙara samun ci gaba da ƙara samun tagomashi. Wa ajazu an taharidin nasi alaihi, kuma suka kasa tunzura mutane a kan shi fi mas'alatin ilmiya, a fagen karatu. Wane mutum? Maƙiyanka su duba su ga cewa an yi an yi a nuna ma jahilai kai jahili ne, sun buga sun buga, abin ya gagara. To akwai matsala da zai taso. An gano wannan da kyau ko? A dai ce kai jahili ne, mai yiwa ga littattafan da ka rubuta suna yawo a gari, ko ga kasusuwanka suna yawo a gari, ko za ka iya miƙewa a fagen wa'azi ka faɗa su faɗa. An gano wannan da kyau ko? Ba zai yiwu ba a ce kai jahili ne. To za su koma wani mataki na daban. Shi za ku duba ku ga duk malamin da a yau kuke rayuwa da shi, irin waɗannan abubuwa suka kasantu da shi, to sai kaga irin waɗannan abubuwan sun taso. An fahimci wannan da kyau ko? To mala ya ce sanda suka ga sun yi sun yi su ɓata ma Ibn Taimiyya suna ta hanyar karatu, abin ya ƙi yiwuwa. Ittajahu ilal amma, sai suka koma suka taushe jahilan gari. Yuharridunahum, suka riƙa tunzura su. Kun gano wannan da kyau ko akan Ibn Taymiyya? Dan za a kalli jahilai za su wayi gari suna neman abin da za su ci da kyar. Mutum zai je ya yi ni da kyar zai hada ₦2,000 a yini. Zai zo a ce malam wanda kuke ganin shi, ai an kai mai miliyan 60, kuma an ce ya raba muku ne. Kaga jahilin nan zai ce to shi dan Allah ko 50,000 aka bashi, dan Allah yaya ne? Kaga 50,000 zai lissafa kwana nawa zai yana kashe ta. Kaga za a daɗe ko? To amma ga wani an ce an kai mai miliyan ba ɗaya ba, kuma shi jahilin nan bai taɓa ganin miliyan 1 ko da da tuntuɓe a banki ba. Ana irga za a ba wani, bai taɓa ganin ta ba, yana da jin sunanta miliyan. Ya ji kai an ce an kawo maka ɗai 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 har 60 ko ɗai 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 har 400, wani ma ya ce biliyan 2 ne, a ce duk an kawo maka. To ga jahili nan da na an riga an gama tunzura shi a kanka. An gano wannan da kyau ku? Dole ya ƙika, dole ya gaba da kai, dole ya ƙudurci abubuwa iri-iri. Ce ai kai baka san wane ba ne, ai da su wane suke zuwa wajen nan nashi, kakka ɗauka zuwan banza suke yi, duk wanda ya zo yana sauke mashi ƙulli ne. Kaga banda mutum shashasha ne, wanda ake ba shi ya kamata ya je, ko mai bayarwa ne ya kamata ya zo? Kaga mai hankali ya kamata tun daga nan ya fahimta, in dai kai za ka bayar kuma ka bi. Anya anya jama'a, ya kamata ce muna da hankali. Idan kana da wautan magana, ya kamata ka zama kana nazarin masu jinka, ya kamata zama suna da me sa da hankali, za su iya gane wautanka. An fahimci wannan da kyau ko? Ta kamata a fahimci wannan. Shi ne diyan da za a tunzuro jahilai, an sayan da za a yi. Idan kuma ga 'yan boko ne sun gama makaranta ba aiki, sai a ce don gani yana da hanyar da zai sa a samun maku aiki, amma ya ƙi. Za a iya ɗaukar mutum kamar 10 ko mutum 20, sai su ga to ai su dukkan su bakwai ne, an ce yana da daman ɗaukar mutum 20. To kaga sai su koma suna ƙin shi haka siddan. Ko kuma 'yan makaranta suna neman admission, a cewa ne ai da zai kira rector ko VC ko provost, da gudu za su zo. Amma kaga kiri-kiri ya ƙi maku hanya ɗauke ku aiki, ko ya ƙi neman muku admission, ko yana da kuɗin da zai biya muku kuɗin registration, ya ƙi. Yanzu kalli wani da bai da lafiya. Kun gane wannan? Duk yanda za a tunzura jahili wanda bai da kyakkyawan nazari da tunani kyakkyawa, to zai za a yi haka.
Shi kuma ana gaya mai sai ya tsalla kawai sai ya haye. Ai an ce ya kamata a taimaka mashi, ya kamata a mai kaza, ya kamata a mai kaza. Shi ko mai hankali yana ganin wannan sai ce ikon Allah. Kaga lokacin muna matasa mu ne muke ɗiban abinci, muke ɗiban kayan masarufi da tufafi muke kaiwa gidan malamanmu don neman albarka. Wannan sunna ne, abin da ake kenan har a zamanin Annabi ma. Shi yasa wata rana matan Annabi suka ce mashi ya gaya wa musulmi su riƙa kawo kyautan nan a ranar girkin kowa, su daina kirdadan ranar girkin Aisha. A ana kai ma Annabi albarkan makaranta. To madadin a ce Ahalus Sunna suna kawo malaman su buhunan shinkafa, gare wani man girki da sauran abubuwa da kuma abin cefane, wai sai suka lalace yanzu, wai malaman su ne kamata su riga ɗiba suna ba su. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Kawai dan malaman sun ja baki sun musu shiru, ba su ce musu komi. Amma yanzu ka je ka samu waɗanda ake ce ma 'yan bida'a, za ka same suna da miliyoyin kuɗi a aje, suna da rayuwa ingantacciya, amma mai 50,000 ƙoƙari yake ya samu 2,000 ko 3,000 ya kai ma malamin shi ya ƙara. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma yanzu malaman Ahalus Sunna duk inda suke a ƙasan nan cikin zargi suke. Kuma suwa ne ne a ajin farko na zarginsu? Ɗalibansu. Suwa? Ahalus Sunna da suke amfana da wa'azozinsu da karantarwansu da kuma fatoyinsu, su ne ke fara cin mutuncinsu a karan farko. Me ya haifar da wannan? Abin da aka yi malaman farko ne, su ne su Ibn Taimiyya. Gashi za a koma a tunzara jahili. Shi jahili dama abin da yake so kawai ji an ingiza shi an ce mai kaza. An gano wannan da kyau ku? Har Kiristoci a yau suna rayuwa ne a ƙarƙashin tallafin da mabiyansu suke masu. Haka ne? Ahlus Sunna ne kada suke rayuwa fi sabilillahi wa fillah, kada su ne, kuma kullum har yau ba su fita cikin me ba, cikin zargi. Ai akwai wanda ya taba irin waɗannan maganganu na cewa duk limaman juma'an garin nan su kuma nawa nawa aka kai masu? Manyan malamai masu wa'azi na ƙasa wanda suke hawa doron na duniya kowa na ganin su, su kuma nawa nawa aka kai masu? Na ce idan aka lissafa adadinsu a Najeriyance, ita Najeriya a lissafa abin da take da shi, nawa zai zama da saura? Ba ku da kan gado, ba ku da tsari, ba ku san ta hatsitat na aduwul Islam yadda suke domin su lalata addini ba. Yanzu ka ga ƙarara Ibn Taimiyya an haɗa shi da gwamnati, da suka haɗi ya ƙara ɗaga Ibn Taimiyya ne da ɗaga martaban shi. Aka komo ana ƙoƙarin a ce ai bai iya wa'azi ba, ai bai iya karatu ba, ai bai da ilimi. Su ga wannan fage ne wanda ruwan ba tsaye, ƙarya suke, ba za su iya ba. To shine sai aka komo kan jahilai. Shi ko jahili duk abin da aka gaya mai sai yayi. Shi jahili ko cewa aka yi ta gudu yana jifan Annabi sai yayi. Imana ga Qur'ani na ba mu labari, jahilai ne suke ce ma Annabi, ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Haka suke gaya ma Annabi, kai mahaukaci ne. Annabi fa, jahilan mutanen gari, Qur'ani ya ba mu labari, suke ce mashi sha'irun majnun, mahaukaci, mawaki. Waɗannan jahilan ne aka ware sun Annabi ya zauna yana wa'azi, su koma gefe su ta hayaniya, wai mai yiwa sautinsu ya fi sautin shi kai ya zama an saurare shi. Suna ‘yan la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum taglibuna. Waɗannan jahilan su aka sa ma a baki suka riƙa yawo gida-gida, matansu suna ƙoƙarin sa shubuha dangane da da'awan Annabi. Wa mar'atuhu hammalatal hatabi. In aka ce za a kawo maka wannan ba iyaka don a ɓata annabawan Allah, a nuna cewa ba su iya ba. Haka aka sako aka riƙa masahabbai. Karanta tarihin Sayyidina Usman, cewa haka ya ɗibo 'yan uwan shi ya zuba a cikin gwamnati, ya ɗibi kuɗin gwamnati yana ma 'yan uwan shi hidima, ye kaza, ye kaza, ye kaza, ye kaza, ye kaza, zargi iri iri, ba wanda ba a yi ba. Jama'a, kuna gane wannan da kyau ku? Shi yasa idan aka ga an buga nan an buga can abin ya ƙi ci, to shine sai a koma kan masu baƙin kai. Ka san masu cin dukiyar marayu haka suke. Idan aka tasa dukiyar marayu aka rarraba a zaure, malam wane ya ja, malam wane ya ja nashi, Sai a ware wasu 'yan kwabbai, sai a ce ga na masu duhun kai. Suwa kenan? Amatin ammawa. Sai a ɗiba su ma, sai a zo mai kwabo ya samu, mai sile ya samu, mai taro da nai ya samu, kowa dai a ɗan lillika mai, yadda idan aka je lahira aka ce kuɗin adadinsu kaza ne, kaga idan shehi ya tafi da 10,000, to kai jahili ka tafi da kwabo 2, kai ma tare za ku wuce wuta kenan. Shine ma'ana ai. Ina fatan kuna fahimtar wannan da kyau. Shi yasa in ba ka da ilimi, ya zama kana da hankali. Shi yasa masu iya magana suka ce kakka bari wayanka ya fi hankalinka yawa. Kakka saki. Daga ran da wayo ya fi hankali yawa, to ka zubo kar. To ku zo dai mu je mu ji me suke mai Ibn Taymiyya, don mu riƙa tafiya muna haɗa da zamaninmu, ko ana a'aunawa ana gani yayi. Allah shi taimake mu. Shine sai mala yake cewa yuharridunahum, suna ingiza mutanen gari. Wala kada kana tahriduhum alaihi fi Misr hais lam yakun an-nas arifina bi makanatihi ashalu shay'in. Lokacin da mutanen malaman nan suka riga ingiza mutanen Misra, sun samu nasara a karan farko a sanda ba su san wane ne Ibn Taimiyya ba, ba san matsayin shi a ilimi ba. Sai mutanen garin sai suka ɗauka, an gano wannan da kyau ko? Sai suka ɗauki matsayin da aka ɗora sa a kai na ba mutumin kirki ba ne, bai da tausayi, macuci ne, azzalimi ne, ɗan ci da addini ne, ɗan cin rashawa ne, ɗan wane ne, ɗan wane ne, ba abin da ba faɗi ba. Mala ya ce fahadasa fi rabe min Rajab, wannan ya faru, wata mishkila ce mai zaman kanta a 4 ga watan Rajab ta shekara ta 711, annahu in farada bihi jama'atun bi tahrid khasumihi. Wasu jama'a suka je suka ingizo waɗanda ke husuma da Ibn Taimiyya, aka dinga gaya masu maganganu iri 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 iri. Su kuma yadda ka san ana magwaiwa famfo, sai ƙara hawa take yi. Famtaddat aiko famtaddat aidihim al'asima ilaihi. Nan da nan suka ɗauki makami, sanduna, gorori, bulalai, suka diramma Ibn Taimiyya bidarbi, da duka. Kun ji magana da nake gaya muku. Duk yanda za a ɓata ka, aka yi, aka yi, aka yi, ka ki ɓaci, aka yi sharrin, aka yi ƙazafin, aka yi ƙagen, ina abin da ya likafa gaba gaba dai, to wallahi next duka ko kisa. Ka tabbatar da wannan kawai. An gano wannan da kyau ko? Na sha gaya muku, duk yanda za a ɓata ma a garin nan ba wanda ba a yi ba. Duk wata kalman da za a faɗa na ɓatanci a kan mu an faɗe ta, ba wacce ta saura. To wanda ya rage kenan. Kuma an san da an san aka dake mu mun da kuku da za a yi. Na gaya ma gaskiya, dan an san mahalin kurayen ne. Na gaya ma gaskiya, lada sun yi. To amma za fa a yin, don ina gaya muku za a yi. Amma ina gaya muku abin da suke shiri shine kisa ne, don sun shirya yin haka. Kun gano subal da baka suka faɗa na ji. An gano wannan da kyau ku? Amma ba za su yi nasara ba, domin al'amarin a hannun Allah yake yi. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Ba wani dalili ne irin wannan ɓatancin, ba wani dalilin yin shi. Baiwa Allah ne ke ma wanda yake so zai ma fa. In Allah bai maka ba, ka jira, ƙila akwai lokacin da zai maka. An fahimci wannan da kyau ko? Misali, in Allah bai maka baiwa na karɓuwa wajen karatu ba, ba sai ka kama sana'a ba? Ba mawaƙi haka ya faɗi ba, ya ce in waƙa ta samu a yi ta, in ko ba ta samu ba ai ta sana'a. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mai yiwa Allah madaukin sarkin ya tashi naɗa ka, sai naɗa ka sarkin noma, amma kai kai ka zama sarkin karatu ba za ka zama ba. Yanzu har Najeriya ta ƙare ba za a ƙara malami irin Abubakar Gumi ba. In kuma akwai, ka gaya min waye ya zama Gumi, ya zama garin tigadi na jihohin arewa duka, ya zama kaza, za a ƙara yi ne? Hawa malam. To shi za a haɗa jihohin arewan duka a ce shi ne shugaban alƙalan duka. Yanzu jihar Kaduna na da nata, Kano da nata, kaza. Abubakar Gumi da duka ƙarƙashin shi suke.
To wani malami za a samu haka kuma ya je Rabitatul Alamil Islami, har ya samu King Faisal Award, har ya samu akwai wanda in ya faɗa masu mulki da masu kuɗi, jahilai, musulmi, arna, kowa zai bi. An fahimci wannan da kyau ku? Abubakar Gumi ya ɗaura ma yakka aure a matsayinka na kafiri, auren ya ɗauru. Shugaban kan na wancan lokaci shi ta musulunta, Abubakar Gumi ya ɗaura mata aure, kuma ba abin da za a yi, ba abin da kuma aka yi. 'Ya'yan sojoji nawa suke fitowa daga jaji, daga nan Zaria, su je su musulunta, Abubakar Gumi ya masa aure, kuma ba abin da aka yi. Kuma nan da 'ya'yayensu barkatai ta yi, duk sun musulunta, sun zama malamai, suna sa abubuwa iri-iri. Amma kai yanzu in ka saki 'yar Kirista mai dako ka ɗaura mata aure, haba, in ya zo dinga marinka, ba abin da zai faru. Yanzu ga tsammanin wannan rikicin da ake yi na wancan matashin a Kano, da zamanin Abubakar Gumi ne, akwai wani mara kunyan arnan da ya isa yi? Ana ɗaukan ta aka yi ta gidan Abubakar Gumi, case chapter close. Amma kana ganin sarki ne fa guda, ƙoƙari yake kwaci sunan shi, yana cewa shi ba ruwan shi. Amma Abubakar Gumi zai yiwu? Yarinya ne ta musulunta, babanta babban soja ne a nan bariki a lokacin. Abubakar Gumi ya aiko mai da takarda cewa Allah ya azarta shi da shiga addinin Allah, saboda haka ya zo ya musulunta, ya zama waliyin yashi, ya ɗora mata aure. Sai allura ta motsa, sai ya aika ma Gumi da baƙaƙen maganganu. Sai Abubakar Gumi ya ƙara rubuta wata sabuwar takarda, sai ba ɗan sandan da ke gidan shi, kun gane, ya ce kai mashi, ya gaya mai, ya ce ya fa sani ba yana magana da talaka ba ne, yana magana da shugaban alƙalan jihohin Arewa ne. In ya ƙara maganan banza zai ɗaure mai hukuncin ɗaure a gidan yari. Sai dai kunkuni yana wajen nan kawai ya zauna ya ce ai Abubakar Mahamudu Gumi waye wa, shi kenan an gaba fa. Ya riga ya saka cikin matsala. Ana zuwa aka kai bariki, sai dai kawai su fare su cire mai aninai, wallahi a tuɓe mai riga, a cire mai bel, a cire mai hula, a ce a tafi da shi. Shugaba alƙali ya ɗaure shi. Abubakar Gumi, ha wala Abubakar Gumi wasa ne. Tsofaffi na da da suka san waye Gumi, idan aka faɗi Gumi, wallahi in ɗan bid'a ne sai ya ji gaban shi ya faɗi. Domin duk wata bid'a da ake a Afirka shi jana'izanta. Mun gano wannan da kyau ko? Nan duk wanda ga gan shi Ahlus sunna, izala yake, salafiya yake, kowa yake yi, to wallahi kyankyasan Abubakar Gumi ne shi ne. To ba abin da ba faɗi a kan shi ba. In kuma akwai abin da ba faɗi a kan Abubakar Gumi ba, ka gaya man. Har cewa kai gunguman wuta, waye waye waye, duk an faɗa. Ba wanda zai cin mashi, sai dai kawai ta ƙoƙari a ta haƙuri. Allah ya sa mu dace. Akwai lokacin da fa aka yi wani rikici a Kaduna, aka kwashi musulmi aka kai su NDA, duk aka je aka zuba su. Aka je aka gaya wa Abubakar Gumi ga abin da yake faruwa. Lokacin 87 crisis na Kafancan ɗin nan, ya hau motan shi, lokacin yana da wata station wagon, ya tafi. Yana zuwa ya birki, ya gan duk kwakwance ana masu gwalo-gwalo, duk ku tashi. Wani soja ya ɗaga bindiga, babban ya bige, ya ce Gumi ne ya tara ƙasan ta juye ƙasa ya koma sama. Wallahi malai ce duk ku tafi gidanku, an sake ku. Fa an antumul tulaqa. Akwai malamin da ya isa sa shi tsallan kwaɗo. Na rantse da Allah, ba shek ba, kowa kai ko gurasa ne, wallahi sai sun sa shi tsallan kwaɗo. Kai ka sa Abubakar Gumi kuwa? Jama'a, mun fahimci wannan. Sanda yake Rabitatul Alamil Islami, suna tare da su Bin Baz ne fa, su Muhammad Nasir Dinil Albani fa. Me kake ɗauka? Su Usaimin. Me kake tsammani? Kai ka ɗauka wai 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 wai, ni kuna ma bani mamaki. Kun ɗauka yana tare da waɗannan tukarin ne? Lokacin Abubakar Gumi fa ya yi ma malaman Afirka zarra, ba ma na Najeriya ba. Ba wani malamin da ke motsi sanda Abubakar Gumi yake motsi, babu shi.
Sai dan ya dawo ne kawai 'yan tsakin Najeriya su ta hayaniya, shigo bai kula kowa, sai dan ya ce haddasa na Gundar, ya ce kun gane su, to mu ci gaba. To shine sai mala ya ce walakin na sukanul husainiya. Bari ku ji Ibn Taimiyya sanda ya fada matsala, sufaye ne wanda suke da zawiya mai suna Husainiya ta wancan lokacin. Kun gano nan da kyau? Ba ta lieutenant general. To shine sai yake cewa walakin sukanul Husainiya haisu ra'asuhu Sayyidina Husaini, inda ake cewa nan ne aka binne kan Sayyidina Husain, madfunun, yana binne, kama huwal mashhur ladal amma, kama yadda maganan ya shahara a wajen jahilai. Ba komi a wajen fa, ba komi a wajen, iskanci ne. Amma yanzu kana zuwa Misar, wajen na nan, za ce nan shine Husainiya, a nan ne aka binne kan Sayyidina Husaini. To waɗanda suke zaune a wajen ne da suka ga an daren ma Ibn Taimiyya da duka a Masar, ta jamma'u, sai suka taro ko menene, liyaf'aru lishehi, domin su banga-bangan banki wannan shigantaka ga Ibn Taimiyya. Faraddahum, suka kori waɗannan jahilan da ke dukan Ibn Taimiyya. Walam ya adillahum bizalik, kuma ba Ibn Taimiyya ya sa su ba, yan Shi'a ne da sufaye. Kun gano, yan Shi'a ne da sufaye a wajen suka haɗu suka kare Ibn Taimiyya daga hannun jahilai. Su jahilan gari fa ba su da addini, su kawai su musulmi ne, suna sallah, su ba ruwansu, in sufanci ta samu su yi, in shi'anci ta samu su yi, duk abin da ya samu. Su ba su da saiti, ba sa tacewa da tantance addinin da ya kamata su su yi, ba abin da ya dame su. Ba dai muna sallah ba, kana yi, amma dai jiki magayi. Mun gano wannan da kyau ko? Dan ga wani gaban Annabi ya zo ya sallah a masallacin Annabi, kuma sahabi ne, ya yi sallan kuma Annabi ya ce ba ta yi ba. Sai mu gana haka wa ya ce ta yi? Allah ya kiyaye. Wa qala lahum, duk da wannan abin arziki da suka yi, Ibn Taymiyya ya ce masu imma an takuna al, ku sani mai yiwa gaskiya na tare da ni ne, aulakum, ko gaskiya tana tare da ku, aulillahi, ko gaskiya tana tare da Allah. Shi jahili bai fasan wannan ba. Duk bayanin da kake da karatun da kake yi, jahili bai san me kake faɗi ba. Wanda ya sa abin da kake faɗi shine malami da ɗalibin ilimi. Shi jahili bai san martaban malami ba, bai san martaban ilimi ba. An gane wannan da kyau ku? To shi sa Ibnu Taymiyya ya gaya ma waɗanda suka sa a dake shi, duk wannan abin da kuke yi, oho, ko dai gaskiya ta zama tana tare da ni, ko kuma gaskiyan nan ya zama tana tare da ku, ko kuma gaskiyan nan tana wajen Allah. Kenan da ni da ku ba mai gaskiya. Fa in kana alhaqqu li, idan gaskiya ya zama tawa ce ni ke tare da ita, kun gane, fahum fi hillin minhu, to na yafe masa abin da suka sa aka yi min. An gane wannan? Na yafe masa abin da aka yi. Wannan shine abin da Abubakar Gumi ya yi, ya ce duk wanda ya zage shi kuje na yafe mai. Dan fa Abubakar Gumi ya yi ya fama wutan fitina ruwa katta tashi, domin yadda lokacin da Izala ta yi ƙarfi, a wayi gari a ce wai kai yau kana zagin shi, kana tsammanin za ka yi labari ne? Za ka yi ba. An fahimci wannan da kyau ku? Misali kamar yadda suka yi taron Ahalus Sunna na duniya ne, yanzu yan bidiyan za su yi taron, ya za su kira sunan taron? Taron yan bidi'a na duniya, ko taron yan son zuciya na duniya, ko taron yan al'ada na duniya? Ya sunan taron? Kuma za su gayyato shugaban Rabita ya zo? Wallahi wannan alherin da kake ganin Ahalus Sunna suna samu a ƙasan nan da sauran ƙasashen Afirka ko, Wallahi ba wai darajansu ba ne, suna samu ne sakamakon kana abuhum saliha. Wallahi abin arzikin da Baba Gumi ne ya yi, wallahi shi ne kawai ake cin moriyan shi. Wallahi homework ɗin shi ne, aikin shi ne. Duk wannan abin da kake ji, su Malam Albani, su Malam Jafar, su Malam Muhammadu bin Usman, su Malam Sa'idu Mai Kwano, su Malam Bello Yabo, su Malam Isa Ali Pantami, su Garkawe, su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, su Dr. Abdallah da sauransu, ga su nan barkatai. Wallahi alherin Abubakar Gumi ne. Duk shi ne ce masu karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Shine wanda ya ce Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Shine yasa Sahihul Bukhari yake karantarwa da Muslim, ya karantar da abubuwa duka. Duk in kaga ana karatu a masallaci ko ina ne an tara mutane ana karantar da su, Gumi ne. In kaga ana karantar da mata islamiyya, Gumi ne. In kaga yaran islamiyya, samari da 'yan mata, Gumi ne. Duk abin da ka gani, waye yi? Shi ne. Mun gano wannan da kyau ku? Wallahi shi ya kawo wannan. In kaga hijabi, wane ne? In kaga ɗagaggen wando, kana jin ƙira'a ta yi daɗi, wallahi malam, revolution ɗin shi ne. Ko kaƙi ko kaso, kana ganin matashi da gemu, waye? Wallahi al'azim, in ga mutum fes fes yana tafiya hankalin shi kwance, ya yi guga, wane ne ya karantar da wannan karatun? Wallahi shi ne. Amma da ba annaki matasa ma na sallah ne? Ko ya auren zai yi ne? Allah madauke sarki ya sa mu dace. To kaji, a irin waɗannan aikin ne Gumi ya koya, ya ce duk wanda ya zage shi ya yi mai. Kaga Ibn Taimiyya ya ce idan ni ke da gaskiya, to ku mutanen Husainiya ku yi haƙuri, kar ku bige su, na yafe musu. Kai yanzu zai yiwu ne a bugi malaminka kana kallo ka bari? Yana ma ce ya yafe, sai ka ji wani ya ce ni ban yafa ɓangaren nawa ba. An fahimci wannan da kyau ko? Wa iza kana lakum, in kuma gaskiyan tana tare da ku ne, fa in lam tasma'u minni, in ba za ku saurare ni ba, walan tastaftuni, kuma ba za ku nemi jin bayani daga wajena ba, faf'alu ma shi'itum, abin da duk ku ga dama ku yi, ku yi. Kun gano wannan? Shi ne abin da muke gaya masu husuma da mu. Ko abin da kuke ta faɗa har yau ku ke faɗin maganan ku ku kaɗai. An fahimci wannan da kyau ko? Ku za ku faɗa, ku za ku ji abunku. In na burgewa ne, ku ke burge kanku. In na ban haushi ne, ku ke ba kanku haushi. In sharrin ne, ku ke ƙagen, ku ƙaga ku faɗa, kuma ku ne alƙalan, kuma ku ne masu kai ƙara, kuma ku ne lauyoyin, sannan ku ne masu gan direbobi da ke kai mutum gidan yari, kuma gidan yarin naku ne. A gaji kenan, tuwonsu mansu, su ne suka yi ƙwansu, su ne suka ƙyanƙyashi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Abu ne kuke cewa wane ya yi ko ya ce, na farko dai ba ku ji shi ba, kuma ba ku ba shi dama ya magana ku saurare shi ba. To cin da kuka gamsu ku yi, to faf'alu ma shi'itum, duk abin da kuka dama ku yi. An taɓa ma Ibn Taimiyya haka. Kuna gano wannan da kyau ku? Kuma wannan shine exactly abin da aka yi ma Albani a zaman fada ai, ko ba shi ba ne? An gayyace shi kamar za a magana arziki, ashe sun shirya drama. Yana zuwa kawai suka fara mai wasan kwaikwayo, kuma yi magana a ce me? A ce yare na manya. An fahimci wannan da kyau ku? Duk abin da ke damunsu ba maganin sallan juma'a ba ne. Mai ke damunsu? Polio ce. Kuma shi talaka ya ce bai zai yi ba, to ba ta ƙyale shi ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi abin da ya damu polio mene? Masara. Ai talaka me ya dame shi? Masara. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala yake cewa, Ibn Taymiyya ya ce, wa in kana alhaqqu lillah, in ko gaskiya na Allah ne, Fallahu ya akhudhu haqqahu insha Allah. In dai an taba addinin Allah, ku rabu da shi, shi zai ɗauki fansa. Iza nake gaya muku, duk wanda zai shegantaka in dai da sunan addini ne ko, malam, ku rabu da shi. A ku rabu da shi. Ai duk wanda ya tsokana Allah, Allah yana kallon abin da ya fi so ne, sai Allah ya murƙushe wannan abin. Fir'auna da ya tsokana Allah, mulki Fir'auna ya fi so, Allah bai murƙushe mulkin ba? Idan kai ɗan kasuwa ne ka tsokana Allah ko, ka jira, duk abin da ka mallaka, na rantse da Allah sai ka rasa shi. An fahimci wannan? Idan kai mai mulki ne suka zira ka, kai fada da malami mai da'awan sunna ƙwaya ɗaya, wallahi in sarautan gargajiya ne an ba ƙara mulki a gidanka. Shine ka'idan. Ba za a ƙara mulki a famulinku ba. Duk abin da ka tara ma 'ya'yanka, kana kallo wasu za su yi. Shine ka'idar. An gano wannan da kyau ku? Kuma ku yi lissafi, in ko ɗan siyasa ne, idan ta ɓare mai ko, to sai an haɗa an gina gida da shi ya fitan ƙafa. Eh mana, ya fitan ƙafa da shi za a haɗa abin, kaman za a raba ganima da shi. Kawai sai ya ɗan fita, yana ganin kaman nan za ta fishe shi, yana faɗawa rami, su kuma waɗannan su nasara. Shikenan, haka zai ta jira sai shekara 8. Kuma lokacin an riga shekaru sun tafi, an riga an girme shi a harkan, ba abin da zai iya tsinanawa. Ka je ka binciki duk wanda Allah ya masu wannan, akwai malamin da suka taɓa taɓawa wanda yake aikin Allah, shi kuma Allah bai barin irin wannan taɓa-taɓan. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan misali ne. In ko talakawa ne aka zira su suka irin waɗannan abubuwan ko, shikenan sun shiga uku. Haka za su yi ta ƙozan talaucinsu, su ta wahala, suna nunƙuburci, kuma ba abin da za su iya. Shi sa duk wanda ya sa ka a cikin matsala, ka ce a'a, wannan harkan ku ne na malamai, wannan ka dai bar mu, munan muna addini, mu kowa namu ne. To shi talaka ɗan Najeriya wanda yake zaune ba malami ba, shi ya kamata ya zama neutral, ba ruwan shi da kowa. Amma wallahi in ka shiga cikin wannan harkan ko, sai ka sha mamaki. Shi yasa Ibnu Taymiyya, ka ji abin da ya gaya musu: in gaskiya na tare da ni, to ni ga matsayina; in tana tare da ku, ku riƙe wancan matsayin. In ko na Allah ne, shi Allah maɗaukin sarki, duk wanda ya ma addinin shi cakulkuli, wallahi sai ya yi maganin shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wallahi sai ya taɓa ƙasa kowaye. Mahala ya ce wa fi asna'i hadhil munaqasha, a tsakankanin wannan tattaunawa ne, hadara waqatul asri, sai lokacin sallar la'asar ta halatto. Fazahaba yusalli fil jami. Ana fa dukan shi a nan ne fa, kuma masallacin da zai je sallah hanyar su ne, kuma masallacin gidan sarki ne, su ma a nan suke sallah. Kuma Ibn Taimiyya ya kama hanya zai je masallacin ya sallah. In kai ne zai ga ce suka wulaƙanta ni, suka bige ni, wallahi tallahi ba zan yi sallah a masallacinsu ba. Mun gano wannan? Ba haka zaka ce ba? Ibn Taymiyya ya kama hanya zai tafi. Fana hauhu an zalika, aka ce mai a'a, karkaje, hatta la yu'za thaniya, domin an yi haka ne don kar a cutar da shi a karo na biyu. Falam yaltafid ila qaulihim, masu hana Ibn Taymiyya ya je wannan sallah tare da musulmi ko waiwayensu bai yi ba. Wa madha ila masjidi, haka ya kama hanya ya tafi masallaci. Wa tabi'adhu jama'atun kabira, jama'a masu yawa suka bi bayan shi, min al-ghadibina lahu, maƙiyin shi, masu fushi da fushin wasu, masu su ci mutuncin shi, masu su zarafin shi, masu su wulaƙanta shi. Haka suka biyo ɗu suka tafi. Wa hadasa lahu ba'da zalika an asa ilaihi ba'dul fuqaha bil qawli. Sanda Ibn Taymiyya ya je masallacin, sai aka samu wasu daga cikin malamai sai suka samu dama, cin daga talakawan sun taru, suka zauna suka dinga cin mutuncin shi, suna faɗin maganganu iri-iri. Sai kwantar da hankalinka. Don misali a ce wani malami ya miƙe ya faɗi maganganun ɓatanci don ya more, ƙyale shi. An gano wannan da kyau ko? Abin da ke damun shi zai ta damun shi ila ayyar sallahu arda wa man alaiha. Mala ya ce sun ma'tazara ilaihi Wala Allah tazara khawfan min batashi sultani aw nas. Bayan da suka yi mai cin mutunci, sai kuma suka ce dan Allah ya haƙuri. Mala ya ce mai yiwa sun ba shi haƙuri ne tsoron kada sarki ya sa a kamo su, ko kuma kada waɗancan mutanen da ke goyon bayan shi su tare su a hanya su ba su kashi. Saboda ai idan jahilan gari sun yi sun watse, za ka iya ƙididdige yawan jahilan gari ne? Ka san su ne? Amma su malaman da suka yayan san su sun yi, sai kuma su koma suka shiga nadama. Walakin na Sheikh ala ayi halin, sai da Ibn Taimiyya, ka san halin yan mazan, afa sai ya yafe. Wa ƙala, ya ce la an tasiru li nafsi, ni duk wanda ya man ban kare kaina. Amma dai kana son ka ji bakin mu ko ka taba addini ka gani. Mun gane wannan da kyau ko? Nan ne za mu haska gaban mutum, mu haska bayan shi, komi mu nuna mutane gaskiya ga yanda yake. Amma mu an mana, to wannan za mu bari ne Allah ya ɗaukan mana fansa. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. Wannan bayani karanta littafin Ibn Taimiyya, sunan littafin kenan, na Muhammad Abu Zahra, shafi na 74. Mala ya ce walam yaktafi Sheikh Ibn Taimiyya khilala iqamatihi fi Misra bil bahasi wat tadrisi. Duk da wannan abin da suke mai Ibn Taimiyya, bai gushe ba lokacin da yake zaune a Misra, ba abin da yake sai binciken ilimi da kuma karantar da ilimi, wa nashril kitabi wa sunna, da ya haɗa Alkur'ani da sunna ga yake yi. Daga lokacin da abokan husumanka suka nemi su shagaltar da kai kan hayaniya ko ka biye masu, to dama kai ma ɗan hayaniya ne, sai ka rabu da su sai ta hayaniya, kai kuma ka zo kai ta karantar da mutane kawai, ƙyale su. Za ka mai da su cikin kundin tarihi kenan. Ana hayaniya kan menene? Eh, ba kan kuɗi ba ne, ko kan mukami, ko kan suna, ko kan matsayi. In dama kai ma suke gabanka waɗannan ku, sai Allah ya karya ka. Amma inda gaske dama so kake ga karantar da addini, sai ka watsar da duk wannan hayaniyan kawai ka ci gaba da karantar da addinin kawai. Amma in ka tsaya cikin wancan hayaniyan, dama kai ma abin da ke gabanka kenan. Kun gano wannan da kyau ko? Kana zargin banza ne, kai ma kana cikin zargin ai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce balinta haza fursatu tisalihi bis sultan. Mala ya ce sai dai Ibn Taimiyya ya samu dama na haɗuwa da yi da sarki. Fa shara alai fi ba'dil umuri, ya ba sarki shawara kan wasu al'amara. Wa asdara minhu ba'd al-awamir bima kana lahu ta'sirun hasan, ya ba shi wasu shawarwari kyawawa, ya umarce shi da wasu ayyuka nagartattu, wanda waɗannan shawarwari da waɗannan umarnin da Ibn Taimiyya ya ba sarki ya sa sarki ya tasirantu da shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kaji manyan mutane, sau da dama mutane ba sa fahimta. Su abin da suka ɗauka, wai kana tare da manyan mutane, wai kana kai ƙoƙon bara ne su baka. Wasu irin tattaunawa kuke yi? Wasu irin shawarwari kuke yi? Wani irin alheri ne da alfanu suke samu wajen zama da kai na ci gaban gudanarwansu? Wannan ke sa suke tare da kai. An gano wannan da kyau ko? Amma wani in ya zo shi Allah Allah yake je kai, suna da bukatan kaza, suna ba su da kaza, ya kamata a yi masu kaza. Suna ganin wannan sai su auna ka da su, sai su ga akwai mai bambanci, sai su zubar da kai kawai. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa fa'idatin kabira, kuma sarki ya samu fa'ida babba. Ya ƙolo Ibn Kasirin, Ibn Kasirin yana cewa wa fiha ay sanata 12 ba'da 700 hijiriya qaddama kitabun min sultan ila Dimashq Allah yuwalla ahadun bimalin. Bari ku ji abin da Ibn Taymiya ya ba sarki shawara. Wasiƙa ne aka kai daga sarki zuwa ƙasan Dimashq cewa daga yau kara ƙara naɗa wani muƙami don yana da kuɗi, wala bi rashwa, ko wanda zai zo ya ba da cin hanci.
Fa inna zalika yafdi ila wilayati man la yastahiqqul wilaya, saboda wannan yana kaiwa ana naɗa waɗanda ba su cancanci jagoranci sai jagoranci ba, wa ila wilayati ghairil ahal, ko kuma a ɗaura wanda bai cancanta ba. Kun gano wannan? Ya zama shine shugaba. Yan siyasan Najeriya wannan ne ko ba wannan ba ne? Yan duk wanda yake da kuɗi ya cancanta ya zama mai kansala, ko ya cancanta ya zama shugaban ƙaramar hukuma, ko da bai da daraja, ko da bai da mutunci, ko da bai cancanta ba, ko da zai je sace kuɗin daula ne, za a mara mai baya a ce ya je shi zai zama shugaba. Ba haka ba ne? Ga mutanen kirki nagartattu, ana jin su, ana ganin su, ba za a goyi bayan su zama ba. Ibn Taymiyya ya ba da shawara, ya ce abin da za a yi kenan. Kuna tsammani yanzu 'yan Najeriya da suke murna ana bincike ana kwato kuɗaɗe, yau da za a tsaye da talaka fuduk wanda bai da komai takarar shugaban ƙaramin hukuma, za su zaɓe shi? Su ma cin hanci da rashawa ne duka, wallahi ba za su zaɓe shi ba. Kuma ku gwada, an gane, a gwada koko a gwada a gani. In buga misali, yanzu da Imam a Tukuri zai tsaya takarar shugaban ƙaramar hukumar Zare, za su zaɓe shi? Me yasa ba za a zaɓe shi ba? Bai da kuɗi, don ana da yaƙinin ba zai saci kuɗin mutane ba. Ana da yaƙinin abin da aka zaɓe shi zai yi, shi zai yi. Kawai wannan shi za ba za a zaɓi Malam Aliyu Tukur ba. Ka kenan su ma talakawan 'yancin hanci da rashawa ne, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Amma in ba haka ba da sai gaba ɗaya sai a mara baya. Na farko gashi limamin juma'a, gashi malami, gashi ɗan boko, gashi na tsatse, gashi mai taka tsantsan. Duk wani abin da zaka siffanta mutumin kirki da shi ya siffanta da wannan tsaf. Me ya kamata kawai a riƙa malam shine a daddongwala mai ƙura a ko'ina ya ci ba hamayya. Amma na rantse da Allah, tun daga primaries in aka yi ƙololuwa da shi, rawanin shi zai fara sakowa ƙasa kafin ya biyo baya. Za su kada shi, kuma duk ustazan garin nan ba wanda zai fito fili ya ce ai malam kamfen ya ci zaɓe. Haka ne ko ba haka ba ne? Ashe da talakawan da mu ustazan gaba ɗaya ajin mu ɗaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan kuma ba daidai ba ne. In gyara ake so, kaga kenan idan aka yi wannan gyaran, kaga mu 'yan Najeriya, ko in ce mu 'yan Zaria, mun fi kowa samun riban canji kenan. An gano wannan da kyau ko? Can sama keke, ƙasa da keke, ƙasa kuma ƙeƙerau kenan. Ina fatan mun gane, inda keke da keke ake nema, kawai a haɗa wannan a garin nan. Murhu kenan. Tab, ai malam murhu kenan. A ce Buhari a sama, nan kuma tsakiya kun san waye, ba sai ne magana ba. A duro ƙasa a ce Ali Tukur, wai babban magana kenan. Allah ya sa mu dace. Bari in yi shiru kara ce har na tsaye da ɗan takara. Ka san mutane masharranta ne, amma gaskiya ga ce a faɗa ai. Ibn Taymiyya ne kawai yake cewa bai kamata a riƙa zaɓen mutane don me? Don kuɗi ba. Yau da zan tsaya takarar gwamna 2019, za a zaɓe ni? Ba wanda zai zaɓe ni daban da kuɗi. An gano wannan da kyau ku? Sosai wada. Wallahi da kun yi nagartaccen gwamna ko da kun zaɓen. Allah ya sa mu dace. A wannan karatun zan riƙa zuwa ina yi. Wallahi malam, ba abin da zai baza ba dai kawai dai a kasa ne za a rubuta His Excellency ba. Bayan da ka iya kuma dole ka kalla excellency ne. Ku Allah ku ne. Duk za kore ku ne. Wasu za su zo kaku suka da ta wajen. Allah ya kiyaye. A to gara yin zamana ba na so a ba wani. Mala ya ce wa kana sababu zalika a Shek Taqiyuddin Ibn Taymiyyah rahimahullah. Haka ne? Wa kaza sababin wanda ya wannan Ibn Taymiyyah ne ba sarki shawara. Mala ya ce wa kadhalika jaa kitabu sultan. Kun ga yanzu da Ibn Taymiyyah bai matsi masu mulki ba, wannan shawaran zai yi ya ba da. Amma yanzu ya ce wane na tare da 'yan siyasa, to Ibn Taymiyyah ma na tare da su. Sai mu ji me zaka faɗi.
Sai mu ji me za ka faɗi, jahilin banza, jahilin wofi. Abubakar Gumi na tare da 'yan siyasa su Sardauna. Sai mu ji abin da za ka faɗi kan Abubakar Gumi, jahilin banza, jahilin wofi. Allah ya kiyaye. Wa kadhalika jaa kitabu sultan anna man qutila la yajni ahadun alaihi, bal yuttaba'u al-qatila hatta yuqtada minhu bi hukm shar'i sharif. Sarki ya saki doka dan a lokaci a ƙasan Misra, a ƙasan Sham, kawai duk wanda ya baka haushi kawai zai je kashe shi. Sai sarki ya ce to yanzu duk wanda ya kashe mai ɗan uwa, ya san wanda ya kashe mai ɗan uwa, an saki doka ba sai ya kai ƙara kotu ba, ya je ya kashe wanda ya kashe mai ɗan uwa kawai. Akwai dokan da dole sai an yi ta haka yi, sannan za a zauna lafiya. Idan aka je kotu, in ka san wani, za a yi hukunci? Ka ji fa mutanen da ake zaɓen su da cin hanci da rashawa, ka tsammanin za su bari a hukunta nasu ne? To sai 'ya'yan manya suka riƙa bi suna kashe talakawa haka kawai. To sai sarki ya ce to ya ɗage hukuncin kisa a kotu, duk wanda ya kashe ma ɗan uwa ya bi wanda ya kashe ma ɗan uwa ya danne shi ya kashe shi. Nan da nan sai ka ji Sham ta yi shiru, sai kowa ya daina kashe kowa. Dan ana tsammanin in an je kotu za a yi munamuna, to ba zuwa kotu. Ka kashe masu ɗan uwa, haka za su bi ka da gudun tsiya sai sun kama ka sun yanka ka. Kaga kenan me amfanin ka je kai kisan? Ba wani amfani. Mahali cewa kana sababu Ibn Taymiyyah ta aidan, wannan ma sababin Ibn Taymiyyah ne. She ba sarki dan an rasa yadda za a hana wancan kisan. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, suna ta kashe 'ya'yan mutane haka siddan mutlaqan, an rasa yadda za a yi da su. Ibn Taymiyyah ya gaya ma sarki ya ce rabu da su, duk wanda aka kashe mai dan uwa kawai ya rama. Mun gano wannan da kyau ku? Duk wanda ya ma karama kawai. To tun da aka yi wannan fatawan sai garin sai ya shiru. To su sarakunan garin sun san alherin Ibn Taymiyya irin wannan, akwai takadarin da zai zo ya gaya musu Ibn Taymiyya ba mutumin kirki ba ne, saurare shi? Babu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.